Malam, tambaya ta gaba, menene matsayin wanda ya saki matarsa saki uku, ya nemo wani malami ya gyara maganar, matar ta koma, alhali kuma da shi da matar da malamin duka sun san cewa saki uku ne? Daga Abdulrahman Khamis da ke Gyaɗi-Gyaɗi.
To, saki uku iri biyu ne, akwai saki ɗaya daban, a yi na biyu daban, a yi na uku daban. Wannan shi ne saki uku wanda aka yi ittifaki akan idan ya faru babu kome tsakanin wannan mijin da matar har sai tukunna ta auri wani mijin. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce at-talaqu marratani, shi sakin da ake iya kome guda biyu ne. Sai ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gairahu. Idan koye mata saki cikon na uku, to babu kome a tsakaninsu har abada, har sai ta auri wani mijin tukunna, ba ma aure kaɗai ba, sai wancan mijin ya tare da ita tukunna, ya sadu da ita, sannan take da ikon komawa bayan sun rabu, ta yi idda, take da nufin ko take da ikon komawa gidan tsohon mijinta. Amma idan sakin ya zama uku ne a dunƙule a lokaci guda a zamani ɗaya, na sake ki saki uku, to wannan akwai saɓanin malamai dangane ga yiwuwar zartar da ukun gaba ɗaya ko kuma ɗaukansa a matsayin ɗaya ko ma ɗaukansa gaba ɗaya bai yi ba. Wannan tattaunawa ta ilimi ce mai zurfi tsakanin manyan malamai. Idan mutum yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya, akwai saɓanin malamai akan ukun ne gaba ɗaya ko kwa ɗaya ne a cikin ukun, ko kuwa ma kwata-kwata bai yi ba. An samu ƙauli guda biyar dangane ga wannan matsala. Akwai wanda suka ce in mutum ya dunƙule wa matarsa saki uku a lokaci guda, ce na sake ki saki uku, to wannan saki ukun ya yi, guda ukun ne gaba ɗaya. Daga cikin sahabbai akwai Sayyidina Umar, yana da wannan fatawa ɗin. Sannan akwai masu ganin ukun gaba ɗaya ma bai yi ba. Daga cikin sahabbai akwai da yawa masu wannan ra'ayin, wanda suke ga wannan saki a uku ɗin a kalma ɗaya bid'a ne, ita ko bid'a ba a aiki da ita. Sannan akwai na uku masu ganin cewa saki uku a kalma ɗaya sai a mai da shi guda ɗaya. Daga cikinsu akwai Abdullahi ɗan Abbas, wanda yake cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama in mutum yawa matarsa saki uku, to wannan ɗaya ake mai da shi. Haka a lokacin Sayyidina Abubakar ma ake yi. Amma Sayyidina Umar a tsakiyar kalifancinsa ko farko-farko sai ga mutane suna yin wasa da abin, to shine ya ce duk wanda ya ƙara yin saki uku daga yau an zartar masa bisa kamar an ja kunnensa ne da zartar masa da saki uku. Kuma mafi yawan sahabbai suka goyi bayan Sayyidina Umar akan wannan ijtihadi da ya nazartar da ukun da aka yi a kalma uku. Sannan wasu malaman suna ga idan sabuwar amarya ce mutum ya yi, ya ce ya sake ta saki uku, to ɗaya ne. Idan kuwa tsohuwar matarsa ce da suka tare suka daɗe tare, in ya ce ya sake ta saki uku, to sai a ɗauka ɗaya ne. Na biyar su ne wanda suke ganin idan mutum ya ce ya yi wa matarsa saki uku, to sai a kira shi gaban alƙali a rantsar da shi cewa da ya yi ukun nan ukun yake nufi gaba ɗaya ko ɗaya yake nufi, akan niyyarsa wa inna malikul limr imanawa, akan abin da ya niyya za a zartar masa. Wannan su ne maganganun malamai dangane ga wanda ya wa matarsa saki uku a kalma ɗaya. Amma ƙarshe magana sai ta koma guda biyu tsakanin masu zartar da ukun da kuma masu cewa ukun ɗaya ne. Akwai littafi da Sheikh Ahmad Shakir ya rubuta mai suna Nizamu Talaq fil Islam, wani babban malami ne a ƙasar Masar. Shi yana goyon bayan cewa duk wanda ya wa matarsa saki uku a kalma ɗaya, to ɗaya za a zartar masa. Ya ba da hujjoji sama da 40. Daga cikin waɗannan hujjoji ya ce, shi saki uku a kalma ɗaya bai zo a cikin Alƙur'ani ba. Abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, at-talaqu marratani, Allah ya ce marra daban marra daban. Sannan idan ya yi ɗaya marra ɗin cikon na uku, to shi kenan babu komai tsakaninsu har abada. Amma mutum ya dunƙule ukun gaba ɗaya ya watso su a lokaci guda, to wannan ukun ɗaya ne ya yi. Saboda haka ukun ba ta samu gindin zama ba. Yace misali shine idan mutum ya ce matarsa na sake ki, to ai ta riga ta saku. Idan ya ce saki uku, wannan ba shi da mahalli.
Kalmar na sake ki shine sakin da shari'a ta yarda da shi, amma kalmar uku ɗin ba shi da muhalli don ta riga ta sako. Sannan na biyu suka ce duk inda aka ce a yi zikiri ƙafa uku, to ana nufin a yi daban-daban guda uku. Idan mutum ya zo an ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko subhanallahi wa bihamdihi adad khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, aka ce a yi ƙafa uku, wanda ya ƙafa uku zai samu lada iri kaza. To ba za ka faɗi ɗaya ka ce salasan ka ce ya zama uku ba, dole sai ka yi ukun daban-daban. Kowane uku kuma tsakaninsa akwai saki, akwai idda, akwai komai. Shi ma tsakanin na biyun akwai saki, akwai idda, akwai komai. Tsakanin na uku kuma akwai saki da idda amma babu komai. Zaka suka ce haka Allah ya kasa ukun da waɗannan. Ice haka nan igiya idan aka tashi tsinka ta, tsinki ɗaya ake mata, ba za a ce an tsinka ta uku ba, ba za kuma a sake samun damar tsinka ta ba sai an sake ƙulla ta, sannan ne za ta sako, za a sake tsinka ta. Da haka dai ya ba da hujjoji, wanda ya karanta wannan littafi zai ga bayanansa. To wannan yasa a tsarin shari'a na wasu ƙasashe, daga ciki ha akwai ƙasar Libya, su ma sun ɗauki tsarin cewa duk mutumin da yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya, wannan sakin guda ɗaya ne. Amma mu a nan ƙasar tamu, tunda a mazhaban Malikiya muke tafiya, kotunanmu suna yanke hukunci akan cewa duk wanda yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya, guda uku ne gaba ɗaya. Kamar yadda mai risala ya faɗa, saki uku a kalma ɗaya bid'a ne, amma in ya faru to ana zartar da shi. To wannan shine watakila abin da ya jawo saɓani tsakanin wancan malami da kuma wannan. Da haka in wannan ne na ƙarshe akwai saɓanin malamai, in kuma wancan ne ɗaya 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 daban, to wannan an yi ittifaƙi mutumin da yawa matarsa saki uku irin wannan na ɗaya daban ɗaya daban ɗaya daban, to ba shi da daman mai da ita har abada har sai ta auri wani mijin. Kuma sai an gano ma auren da ta yi wancan mijin ba da shi suka haɗa kai da wancan mijin ya ce zo ka auren mun matata in kun zauna da ita ka sako ta ba, sai ya zama cewa shi ne da ra'ayin kansa ya sake ta. Amma in haɗa baki suka yi, to wancan ɗin ma shi ma auren da aka yi ɗin bai yi ba, kuma bai ba ta dama ta dawo gidan mijinta ba.
Na'am.